Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku inda wayannan bayin Allah da mahaifinsu ya rasu, wato ya bar su tun suna ƙanana, inda suka girma suka zama 'yan TikTok. Dalilin da ya sa mahaifin nasu kwanan nan ya rasu. Da ya rasu suka fito social media suna tsine mar, suna zage-zage. Mahaifi ya wuce wannan tunda ya tsuguna ya haife ka ko ya haife ki. Fatan mu sai dai mu ce Allah ya shirya mana zuriya, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Wallahi mahaifi ba ƙaramin mutum ba ne. Mahaifi ya fi ƙarfin tozarci, duk lalaci. Amma jama'a masu kallo, ku ne za ku yanke hukuncin wannan abu da ya faru. Don Allah ina buƙatar ko kai ka faɗi koma menene daidai iya iliminka, abin da ka sani a comment section. Wato wani abu ne ya faru. Waɗannan 'yan mata da kuke gani na saman kaina guda biyu, a yadda suke magana, su mahaifinsu ya gudu ya bar su tun suna 'yan ƙananu, ya bar su cikin wahala da mahaifiyarsu. Ku fahimce ni fa, mahaifinsu, babansu kenan, ya gudu suna ƙananu, ya bar su da mahaifiyarsu, sun sha wahalar rayuwa, sun sha wahalhalu sosai har Allah ya sa suka rayu. Wato jama'a, kun san wani abin mamaki? Mahaifin nasu sai ya rasu, ya bar duniya. Ina jin a cikin kwanakin nan ne ya rasu. Sai suka samu labari, suka ji labari ya rasu a inda yake, shine suke murna, suna shewa, suna tsine mar. Ku fahimce ni fa. Kun san duk irin ƙiyayyar da wayannan mata, 'yan mata za su yi wa mahaifinsu, ku kun san uwar ce ita take faɗa musu abubuwa baƙaƙe, ita ta sa musu tsanar babansu a cikin zuciyarsu, wanda ubansu uba ne, ko sun ƙi ko sun so shine mahaifinsu, kuma ko me za su yi, ko aurensu aka zo nema, wallahi shine mahaifinsu, ko da ko me zai faru. So wannan mutumin ya zo ya rasu, tabbas bai kyauta ba sakamakon guduwan da ya bar su. Ko ma menene, ko menene uwar take yi marmara daɗi, wanda ya sake ta da ya gudu ya bar su. To bai kyauta ba, amma yau ya rasu, abin haushi, abin takaici. Ni dai ban ji daɗi ba, amma wasu na ga suna supporting, suna goyon bayan su, wanda sun fito suna nuna farin cikinsu na mutuwar mahaifinsu, har ma suna nuna jin daɗi, suna cewa Allah ya ƙara, Allah ya ƙara mar nauyin ƙasa, Allah ya sa ya shiga wuta. Mahaifi fa, uba. To ni abin da nake buƙata a nan, 'yan comment, ko ma ko kaɗan ne, don Allah da Annabi jama'a, me kuka fahimta? Shin Allah shi ƙara, Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya sa ya shiga wuta, a tunaninka mai kallon wannan bidiyo, haka shine ya kamaci wannan baban nasu sakamakon ya gudu ya bar su tun suna ƙananu, ya bar su cikin wahala? Ko kuma a'a, addinin Musulunci ba haka ya koya mana ba? Komi ko duk lalaci, mahaifinka mahaifinka ne, gwanda ku bar shi da Allah akan abin da ya yi muku. Idan na yafiya ne, ku yafe shi. Idan ma ba za ku yafe mar ba, ku tsaya da shi a gaban Allah. Amma ni a gani na, ku fito social media kuna tsinewa ubanku, ni a gani na ba daidai ba ne. Ga wannan baiwar Allah a saman kaina, wannan ita ce take a matsayin kamar antinsu, tana ɗan taimaka musu da kayan abinci, tana ba su gudunmawa, wanda kusan kamar ita ce ma ta fito midiyan take hura abin, take nuna farin cikinta ga mutuwar wannan mahaifin nasu. Shin ita ma wannan antin nasu da take jin daɗi take tsinewa mahaifin nasu ta yi daidai ta fuskar addini ko ba ta yi ba? Dan Allah dan Annabi jama'a, yan comment, dan Allah ku ce wani abu, saboda ni ma ina buƙatar na ƙaru a cikin wannan abu da ya faru.
Da fatan dai kun ji duk irin batutuwa da kuma zantuka da wato shi Bana yake faɗa. To fatan mu sai dai mu ce Allah ya gyara, Allah kuma ya shirya su. Mu ma Allah ya shirya mana zuriya, Allah kuma ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Kada ku manta ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Mun gode.